Yasa muke, shi yasa kaga na zawo kwanaki muka zo tare da shi ministoci da NSA su ma suka zo. Kowa yana muna addu'a, kowa na son mu samu cigaba, kuma mun tabbatar cewa tare da ku, tare da jama'a za mu samu nasara. Ina murna sake zuwa Maiduguri. Maiduguri gida ne. Kowane lokacin zan zo Maiduguri yana faranta min zuciya cewa zan zo da jama'a da suka nuna mana soyayya duk da muke zama nan. Abin da ya sa muka zo na farko, mun zo mu dubi sojojin mu ga yadda suke. Mun san cewa 'yan ta'adda sun samu kanmu a waɗansu wurare suka ji muna. Abin da muke so mu juya ya wannan abin ya bari tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الجهاد عبادة وجعله من أعظم العبادة، بشرهم بإحدى الحسنيين إما النصر أو الشهادة، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. الحمد لله. Ina so in mai da saƙona ne ga shugaban sojojin Najeriya kenan, something Christopher waye waye ɗin shi ko, da kuma arnan da suke tare da shi da kuma mushirikan da suke goya musu baya kenan. Alhamdulillah, da farko dai zan yi maka kira kenan, shine ka tuba ka bar abin da kake yi, domin wannan aiki da ka ɗauka ba zai ɓullar da kai ba, domin wallahi ba za ka taɓa samun nasara akan waɗanda suka ba Allah ba. Ba za ka taɓa samun nasara ba. Ba za ka taɓa samun nasara ba, sai dai za ka mutu da baƙin cikinka kenan. Na me? Ba za ka taɓa cika burin wa'annan ɗagutin naka na wai kashe mu wai ka kawo zaman lafiya ba. Ai ba za a taɓa zauna lafiya ba idan har ba a bar shirka ba. Ba za a taɓa zauna lafiya ba idan ba a bar tsari na demokuraɗiyya ba. Ba za a taɓa zauna lafiya ba in dai ba a komo Alƙur'ani da sunna ba. Ba za a taɓa zauna lafiya ba idan ba a bar barna a ban ƙasa ba, kamar na shirka babba kenan. Alhamdulillah. Saƙon da zan miƙa maka ɗin shine, bari in ɗan tunatar da kai ko ka manta ne. TY Buratai ma ya zo ya yi, ya gama, ya wuce, har yanzu mana nan. Wannan na biyun ma ya zo ko ya faɗo daga jirgi ne, na biyun na bayan Buratai ɗin. Sai kuma wani mai kaman alade ɗin nan, shi ma ya zo ya wuce. Sai kuma kai ka zo, kai ɗin ma ba za ka wuce lokacin ka ba insha Allah ta'ala. Kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya kaskantar da kai, kuma ba mu da shakka akan Allah subhanahu wataala sai ya kaskantar da kai tare da kai da sojojinka da kuke yaƙar addini. Domin sojoji mu ban ma da shakka a kai akan cewa sojojin Najeriya, sojoji, duk wani soja ne da yake kare dokar ƙasa ko kuma wanda yake taimakawa wannan tsari na demokuraɗiyya, ko da malami ne wanda yake jan ayoyin Ƙur'ani yana fassara su san ran shi, to shi fa ba musulmi ba ne, arne ne. Saboda haka kai ma Christopher arne, mushiriki, tagut, duka wannan matsayin ne na baka. Kuma haka ne matsayin ka ma, kai mushiriki ne. Domin me? Burinka ka kawo wa ƙasar kafirci zaman lafiya. Ai ba zaman lafiyan ba hannun ka yake ba, hannun Allah yake, kuma ba za a taɓa zauna lafiya ba in har ana kafircin nan. Yanzu ana so a wawaitar da tunanin mutane wai sai a ga kamar mu ba akan addini muke ba. Mu addini ne muke na Allah. In mutane suna so su zo su yi addini, in ba sa so, Allah bai kallafa mana sai mun jawo su lalle mu ce musu sai kun zo kun yi addini nan. A'a, Allah ya ce mana mu kira, in su kifi su zo, mu bi ta kansu mu wuce kawai. Shine kawai. Mu kira, in kuka yi ku zo, sai mu wuce ta kanku kawai. Saboda haka wannan abin da kake wasa ne, saboda duk wani propaganda da zaka ba da news wallahi ƙarya ne. Har yanzu muna nan lafiyar mu kalau ne. Shekara 15, 17 ba, har yanzu akwai ba. To ka jira nan da shekara 100 ma, har ɗanka ma in zai zo ya shiga wannan general na sojan sai ya zo shi ma ya shiga, za a buga da shi, saboda mu ma akwai yaran mu suna tashiwa. A wannan dai sako ne zan baka taƙaice. Sako na biyu kuma daga ga arna ƙanana wayanda suke bin ku kenan. Haba, ya kai soja, kai da ba baka salarin da zai ishe ka ka ci abinci ba, kuma zaka je ka mutu kan kafirci. Zaka mutu kan kare ƙasa fa kake maganan kare ƙasa fa, kare wata doka fa, sai ka ɗauki alƙawari akan zaka kare duk abin da ya zo da constitution da demokradiyyar nan fa, ko gaskancin nan bai ishe ka ba. Eh? Ko kaskancin nan bai ishe ka ba, ka tuba kai ma ka bar aikin ka na sojanci, ka zo ka ba alƙur'ani da sunna. Ka tuba, dukan ku ku tuba. Ya sauran mutane yan gari kuma akwai wanda zai ce yanzu mu muna kashe yan gari, mu je wani kasuwanni mu kashe yan gari ko wani abu ne. To kai ma gashi naka saƙon. Wayanda yanzu su suna ce da yan gari ne za su haɗa kai yan gari su taimaka musu su yaƙe mu. Yan gari in mun zo za mu ce musu sannun ku ne, kashe su za mu yi, kashe su za mu yi, kuma wallahi jinin su ya halatta, kuma mun kashe baƙaƙen arna ne, domin me? Suna taimakawa kafirci ne duk da shirkan da suke yi.
Saboda haka wannan saƙo ne a taƙaice ne na tura maka kai shugaban sojojin Najeriya, abin ba za ka iya ba ne. Ba za ka iya ba ne. Sojojinku za su yi ta mutuwa ne a banza. Za su yi ta mutuwa ne suna tashi kawai ana banka su wuta. Saboda ba ma da shakka akan haka ɗin. Ban ma da shakka, sai dai in dai su tuba. In suka tuba suka zo suka karɓi Alƙur'ani da sunna, shikenan. Amma yanzu kai soja da kake wanda Izala ta tura ka, kana gani kai ka taɓa jin aikin addini wanda aiki ne na Allah, wanda kai Kristan ma yana ciki, wanda bai da addini ma yana ciki, kun zo kun haɗu gaba ɗaya kan littafi ɗaya. Yanzu kai in an ce maka addini kake kariya ko al'ummar manzon Allah kake kariya, ko yaudarar ka bai ba? Ai in an ce maka kai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to bi ne kake yi, to kana ciki. Saboda haka ku daina ruɗan kanku. In dai a yaƙi a dangane da mu ne, Jama'atu Ahli Sunna lid Da'awati wal Jihad ko da kuke cewa Boko Haram ba, wallahi ba a ma fara shi ba fa. Al'ana ja al-qital, al'ana ja al-qital, yaƙi ba yanzu ma aka fara, yanzu ma aka fara, yanzu ma aka fara. Kuma sako na zuwa ga ƴan uwana masu akida, hakikanin gaskiya da akwai wani abin da haka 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 idan baka fahimce shi ba, haka haka ne. Saboda me? Idan kana ganin yawan sojoji da adadin tankokin yaƙin su da adadin sojoji yanda suke yawan su da komai, so sai ka dan in kana da shakku akan addini sai ka fara jin Qur'anin nan baka fahimce, sai ka fara jin wata shakka ko wani abu. Wallahi ƙarya ne. Duk yawan su nan na rantse ma da Allah gaba ɗayan su ba wanda baya tsoron mutuwa. Dukkan su matsorata mutuwa ne. In ba rai ba, in ba rayuwa ba, ba abin da suke so. To haba kai ya uwana mai aƙida, kai da kake da aqidar inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillah. Kana da wannan cinikin? Ko ka manta da abin nan cinikin Allah ne? Ko ka manta ne? Ko ka manta da faɗin Allah subhanahu wataala ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayni? Shin akwai abin da suke jira muku ne in ba kyawawa guda biyu ba? Allah ya kira su beautiful things. Imma nasru aw shahada, ko kuma ku samu nasara ku ci garin su ku yi hukunci da Alkur'ani, ko kuma ku samu shahada. To kuma ku ba me kuke jira musu? Wa nahnu natarabbasu bikum, mu kuma muna jira ma arnan duniya. Haka zan ce, muna jira ma arnan duniya an yusibakum Allahu bi azabin min indihi, ko muna jira muku azaba daga Allah, talaucin nan, crisis din da kuke ciki, fitinan nan, au bi aidina, ko kuma a hannunmu mu yayyanka ku mu tattake ku mu ƙone kayan ku mu fita. Bai wuce wannan ba kawai. Alkur'ani ne ga can ai. Kaga ba ma da shakka akan haka, saboda haka ba za ku samu nasara kan mu ba. Kai Kristo ba gwanda ka tuba. Wallahi da kai din da sojojin ka na Amerika da ƴan duka sojojin arnan nan gaba ɗaya ka haɗa su guri ɗaya, dukkan ku ba ku wuce gidan gizo-gizo ba, in ji Allah. Masalul ladzina takhazu min dunillahi awliya kamasalil ankabuti ittakhazat baita wa inna awkhana albuyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Dukkan ku fa gaba ɗayan ku wanda kuka riƙe wani ba Allah ba, ba ku kai gidan gizo-gizo ba, in ji Allah. Yanzu kai gidan gizo-gizo ne za mu ji tsoron ka sai mu bi kafirci mu bar Qur'ani akan gidan gizo-gizo. Ka yi tunani fa, gidan spider ba, ba ku wuce haka ba. Ba ku samu nasara kan mu wallahi, gwanda ka tuba kai ma. Ka tuba ka zo ka ba addini. Amma yaƙi ba yanzu ma muka fara. Billahi lazim yanzu muka fara. Yanzu muka fara, ku dan jira zuwa ɗan lokaci kaɗan za ku ga yadda garin naku zai koma. Ban ma da shakka sai ko ina ya karɓi wuta a cikin Najeriya insha Allahu ta'ala. Wannan sai dai ku mutu. Har da Nijar ma, har da Kamaru, har da Chadi, dukkansu su jira. Ba mu za mu yi ba fa, Allah ne zai azabtar da ku. Alhamdulillah.
ಯಾರೆ ನೀನು ರೋಜಾ ಹೂವೆ, ಯಾರೆ ನೀನು ಮಲ್ಲಿಗೆ ಹೂವೆ, ಹೇಳಿ ಓ ಚೆಲುವೆ, ಚೆಲುವಿನ ಹೂವೆ. Akwai alƙalai wanda suna zaune a wajen suna ji, idan ka yi wani mistake sun san ka yi mistake, idan baka yi ba sun san baka yi ba, sai su rubuta ma maki. Kaga ni ba ɗan ƙasa ba ne, amma da na je wannan mataki sun ji daɗi sosai, sun ji daɗi da na je wannan matakin, amma ba ni na ci wannan gasa ba, amma zuwa ma wannan matakin ni a lokacin da muka fara ban ma tunanin ma zan je mataki na ma 35,000 ba ma misali, ko dubu ashirin da wani abu. So amma ikon Allah sai ga na zo wannan mataki. An fara da mutane kimanin 30,000 ne daga city daban-daban daban-daban na wannan state ɗin.
So a cikin wannan mutane 30,000 ɗin na yi nasara, na zo mataki na best five wanda mu biyar muka rage a ciki. Sunana Ado Abdulkadir Yakasai daga jihar Kano, kuma ni haifaffen ɗan Kano ne daga cikin ƙaramar hukumar Kano Municipal Council. Na fara koyon yaren Indiyanci tun ina kusan ƙarami, zan ce ina da shekaru kamar 13 zuwa 14. Akwai wani baffana da yake yawan kawo mana fina-finan Indiya a lokacin muna kallo tun ba mu san ma me ake cewa ba, har na fara tsintsintan waƴansu kalmomi ina rubutawa. To daga nan ne kuma da muka koma Abuja na haɗu da wani mutum ana ce mishi Mr. Zubair, to shi ne yake taya ni fassara wannan kalmomin daga harshen Indiyanci zuwa harshen Turanci. Na samu damar tafiya ƙasar Indiya ne ta hanyar scholarship. So scholarship na same shi ne ta through Indian Embassy, wanda shi wannan Mr. Zubair shi ya haɗa ni da waƴansu wanda suke aiki a nan embassy ɗin, na fara ɗan aiki da su haka as a freelancer, wanda daga nan bisani suka ɗauke ni suka nuna min cewa akwai scholarship da ake bawa 'yan Afirka wanda ake tallafa musu suke zuwa ƙasar Indiya suke don su ƙaro karatu. Na yi karatu na tsawon shekara 3 kuma na karanta computer engineering. A'a, gaskiya da yaren wannan garin na shiga takarar waƙa, kuma sannan shi wannan takarar waƙa da ka gani na yi abu ne wanda dama talent ɗina ne tun ina nan a ƙasa Najeriya nake da wannan talent ɗin singing ɗin. So kuma da na je ƙasar su a lokacin kusan ban yi shekara ɗaya ba suka yi recognizing wannan talent ɗin. So abokanai da yawa sun sha nuna min cewa in shiga wannan competition ɗin, shiga wannan competition ɗin. So amma a lokacin gaskiya ban shiga ba saboda ina jin tsoron idan na shiga wannan competition ɗin zai iya haifar min matsala da karatuna da na je. To sai da na bari na gama kammala karatuna tukunna sai na fara wannan waƙoƙin da sauransu. Sunan gasar Sare Gama Pa, wanda ni na shiga ne da season 11 da aka yi a Sare Gama Pa ɗin. Sannan kuma an fara da mutane kimanin 30,000 ne daga city daban-daban daban-daban na wannan state ɗin. So a cikin wannan mutane 30,000 ɗin na yi nasara, na zo na kamar stage na kamar five best five, mataki na best five wanda mu biyar muka rage a ciki. To ikon Allah, saboda mutane sun nuna min so da ƙauna saboda ganin cewa ni ba ɗan ƙasar ba ne kuma gashi na zo na iya yaren su, na iya har waƙa da yaren su. So suka ringa nuna min, suka na encouraging ɗina akan suna so na ci gaba da wannan abu. Eh, ƙwarai sosai, akwai waƙoƙi da yawa wanda na yi da wannan yaren wanda ya ba su matuƙar mamaki, ka gane sosai. Sai kamar akwai Yare ninu roja huve, yare ninu mallige huve, heli o chelve, chelvina huve. So akwai waƙoƙi haka kamar irin su da sauransu. Da kuma huttidare Kannada nadal huttabeku, ಮೆಟ್ಟಿದರೆ ಕನ್ನಡ ಮನ್ನ ಮೆತ್ತಬೇಕು, ಬದುಕಿದು ಚಟಕ ಬಂಡಿ, ಇದು ವಿಧಿಯೋ ಸುಬ ಬಂಡಿ. So waƙoƙi haka daban kala-kala. Akwai alƙalai wanda suna zaune a wajen suna ji, idan ka yi wani mistake sun san ka yi mistake, idan baka yi ba sun san baka yi ba, sai su rubuta ma maki. Ka ga ni ba ɗan ƙasa ba ne, amma da na je wannan mataki sun ji daɗi sosai. Sun ji daɗi da na je wannan mataki, amma ba ni na ci wannan gasa ba, amma zuwa ma wannan matakin ni a lokacin da muka fara ban ma tunanin ma zan je mataki na ma 35,000 ba ma misali, ko dubu ashirin da wani abu. So amma ikon Allah sai ga na zo wannan mataki wanda ya ba su mamaki gaskiya matuƙa sosai, amma ba ni na ci ba, ni na tsaya ne a mataki na biyar. मैं एक्चुअली यहाँ क्या बोलना चाहता हूँ कि जो भी करना है, दिल से करो और सच ही करो। मतलब कोई मतलब हेरा फेरी नहीं करना है। जो भी करना है इस दुनिया में सच सच, जैसे वो बोलता है, सच में वजयते। अगर सच ही पकड़ लिया ना तो कुछ भी कोई भी नहीं तोड़ सकते हैं आपको। तो अगर सच ही पकड़ लिया तो इस दुनिया में कोई नहीं तोड़ सकते आप। यही बात है। तो मैं यही अब हमारा जो नौजवान को कहना चाहता हूँ कि जो भी करना है सच करो, सच के अलावा कुछ भी नहीं करना। Na ce duk abin da kake so ka yi a duniyan nan, ka ɗauki gaskiya ita ce babban abin nan. Kar ka ɗauki maganar ƙarya ko ka dinga nuna za ka cuci wannan ko za ka yi wa wani abin da ba shi ba ne. Abin da ka san za ka iya shi za ka yi.
Gaskiya na samu nasarori da yawa saboda na ɗan samu kyaututtuka da awards a ƙasar daban-daban wanda ni kaina na ji mamakin su, don akwai minista wadda ta bani kyauta wadda ake kiranta Sushma Raj. To ita Sushma Raj minista ce a ƙasar India wanda da na yi wata waƙa da ya danganci Mahatma Gandhi, ta rubuto mana certificate, ta yi signing, wanda ta turo mana da shi tun daga India har ƙasar Najeriya ya zo ya same ni. To wannan wanda gaskiya wata babban nasara ce wanda za a ce minista daga India ya san da kai kuma har ya rubuta maka certificate ya yi an yi signing. Ƙwarai da gaske, ƙwarai ina yi ƙwarai, don saboda Indian Embassy suna gayyata ta waƙoƙi duk lokacin da za su yi shekara ta zagayo, za su yi murnar independence nasu, ina zuwa ina musu waƙa. Eh, gaskiya sosai, saboda da naje India akwai ƙalubalen da ya tayar min da hankali yawanci, dan gaskiya da naje ana yawan magana cewa ko a'a suna da racism haka da sauransu, ko dan mu baƙaƙe ne haka da sauransu. Eh, wannan gaskiya bai ɗan shafe ni ba da yawa, saboda zan iya cewa yaren ya ɗan taimaka, saboda duk wanda ya je ina yaren zai ji zai sha'awar ma ya zo kusa da ni ya ji ya na iya yaren da sauransu. Amma wani babban ƙalubale da ya same ni shine na je wata rana zan je wani kamar ɗan ƙauye ne haka, so sai wata mata tana gani na sai ta zo ta kamar riƙe ni ina cikin adaidaita sahu, sai ta fara ihu tana cewa shine shine shine. Sai abin ya ban mamaki, shine wa? Ashe kamar an taɓa mata sata, waƴansu baƙaƙe 'yan Afirka, ba zan iya cewa ko 'yan wace ƙasa ba, kawai dai sun taɓa cire mata kamar chain, sun sace mata chain. So da ta ganni ita kuma ka san gani suke kamar duk muna kama da iri ɗaya. So sai ta ɗauka ni ne wannan wanda ya mata sata, ta riƙe ni ta janyo min mutane, mutane suka zo suka taru a kaina. Da ƙyar dai wanda na je wajen shi na kira shi, sannan ya musu bayani cewa ba ni ba ne, ai ni kaza ne, ga yadda nake, ga yadda ga inda nake zama, ni kwata-kwata bana wannan halin. So
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A makon da ya gabata ne, wato ranar 9 ga watan Afrilun 2025 ɗin nan, kotun ECOWAS ta yanke wani hukunci wanda ya yi wa dukkanin musulman Najeriya da ma na duniya baki ɗaya matuƙar ɗaci. A wannan bidiyon zan yi bayani akan manyan dalilai guda biyu da suke nuna cewa wannan hukunci na kotun ECOWAS ba shi da tushe balle makama a dokokin Najeriya, kuma kwata-kwata ba za a iya aiwatar da wannan hukunci a Najeriya ba. Amma da farko bari in fara da yadda aka yi aka haihu a ragaya. Asalin wannan shari'a wata ƙungiya ce wadda kwata-kwata ma ni ban taɓa jin sunansu ba, kuma ba zan ma ambaci sunan nasu ba, suka gabatar da ita gaban kotun ECOWAS ɗin. Irin taron yuyuyu ɗin nan ne, taron sususu marasa aikin yi sai ƙin addini. Kuma waɗannan mutane ba iya addinin musulunci suke hara ba, a'a, suna harin dukkan addinai ne, ciki har da kiristanci. Saboda haka wannan faɗa ba iya na musulmai ba ne. Zan yi ƙarin bayani akan wannan a gaba insha Allah. To waɗannan mutane da suka gabatar da ƙara a kotun ECOWAS ɗin sun yi da'awa ne akan cewa wasu sassa guda biyu na dokokin jihar Kano sun ci karo da wasu kundaye guda biyu na kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa. Suka ce sashi na 210 na kundin Penal Code da kuma sashi na 382 na kundin Shari'a Penal Code na jihar Kano wai sun ci karo da kundin kare haƙƙin bil'adama na Afirka wanda ake kira African Charter on Human and People's Rights da kuma kundin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa, wato International Covenant on Civil and Political Rights. Abin da sashi na 210 na kundin Penal Code ya tanada shine ya yi tanaji ne akan haramci na yin batanci ga addini, wato insult to religion. Ya haramta batanci ga addini, sannan ya yi tanadin wato hukunci ga duk wanda ya batanci ga addini, kuma ba cewa iya addinin musulunci ba, har da kiristanci. Sannan kuma sashi na 382 ya haramta batanci ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a ba, wato sakin layi na ba a cikin baka, Ya yi tanajin hukuncin kisa ga duk wanda ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, waɗannan mutane sai suka ce wannan sassa guda biyu sun ci karo da 'yancin yin addini da kuma 'yancin wato rayuwa, right to life kenan, da kuma right to religion, da kuma right to freedom of expression, wato 'yancin faɗan albarkacin baki, a ƙarƙashin African Charter on Human and People's Rights da kuma International Covenant on Civil and Political Rights. To, ita kotun da ta tashi sai ta ce ba ta da hurumi akan da'awar 'yancin addini da aka yi magana, saboda wai private right ne, wato 'yanci ne na mutum shi kadai. Saboda haka ta ce ba ta da hurumi akan wannan. Sai ta ce kuma ba ta da hurumi akan right to life da aka yi da'awa, wato 'yancin rayuwa. Ta ce wannan ma private right ne. Sai ta ce amma tana da 'yanci ko kuma tana da hurumi akan freedom of expression, right to freedom of expression, wato 'yancin faɗan albarkacin baki, wanda ta ce public right ne kuma kowa zai iya wato kai ƙara akan wannan. Kuma bayan ta yi duba ga hujjojin da aka gabatar mata, sai ita kotun ta yanke hukuncin cewa sashi na 210 na kundin Penal Code na jihar Kano, wanda ya hani da ɓatanci ga addini, ya ci karo da African Charter on Human and People's Rights sashi na 9 da kuma sashi na 19 na International Covenant on Civil and Political Rights. Ta ce dalili kuwa shine wai wannan sashi na 210 na kundin Penal Code ɗin Kano wai bai yi bayani dalla-dalla akan me yake nufi da 'yancin wato ɓatanci ga addini ba. Ta ce kuma tunda babu bayani dalla-dalla, akwai shubuha a dokar, saboda haka dokar ɓatacciya ce. Sannan kuma sai ta ce sashi na 382, wanda ya yi tanajin hukuncin kisa ga wanda ya ɓatanci ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sashi wai ya ci karo da African Charter on Human and People's Rights da kuma International Covenant on Civil and Political Rights, saboda wai wannan hukunci ya yi girma da yawa, hukuncin kisa ya yi girma da yawa, kuma wai bai yi daidai ruwa daidai da tsaki ba, wai ya wuce kima, cewa wai is excessive and disproportionate. Waɗannan su ne abin da ita kotun ta ce. Sannan sai ta ba wa gwamnatin Najeriya umarni cewa a ɗau matakai a tabbatar da cewa an yi wa wannan dokokin gyaran fuska. Wannan hukunci ba shi da tushe, ba shi da makama a dokokin Najeriya, kuma waɗannan alƙalan na ECOWAS sun zauna ne sun yi shirmansu kawai. Ita kuma wannan ƙungiya da ta kai wannan ƙara ta yi aikin baban giwa ne kawai. Dalili kuwa shine akwai ƙa'idoji guda biyu da dukkan dokan ƙasa da ƙasa sai ta cike su a Najeriya kafin a aiwatar da wannan doka a Najeriya. Abu na farko shine abin da ake kira accession, wato ya zama Najeriya ta je a matakin ƙasa da ƙasa ta sa hannu akan wannan dokar. Sannan abu na biyu ya zama an yi domesticating wannan dokar, ma'ana majalisar ƙasa ta yi doka wanda yake tabbatar da wannan dokar a Najeriya kafin a aiwatar da. Wato duk wani yarjejeniya, wata yarjejeniya ko kundi da aka yi na ƙasa da ƙasa sai ya cika waɗannan sharuɗa guda biyu na accession da domestication, wanda sashi na 12 na kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya tanaje su. To tabbas African Charter on Human and People's Rights nan da aka yi magana a kai, Najeriya ta sa hannu a kai, kuma 'yan majalisar mu sun tabbatar da ita a matakin ƙasa. Haka kuma International Covenant on Civil and Political Rights, shi ma Najeriya ta sa hannu a matakin ƙasa da ƙasa, kuma an tabbatar da shi ta hanyar wato gabatar da doka a majalisa. Amma inda gizo ke saƙa shi ne dokar da ta ƙirƙiri ita wannan kotun da ta yi hukuncin, ita Najeriya ta sa hannu a matakin ƙasa, amma kuma ba a aiwatar da ita a dokokin Najeriya ba, a yi domesticating ɗinta ba. Saboda haka a dokan Najeriya kwata-kwata ma wannan kotun ta ECOWAS babu ita. Hukuncinta kuma da shi da banza daidai suke. Domin kuwa dokar da ta ƙirƙiri kotun ECOWAS sunanta Revised Treaty. Sannan kuma sai aka yi supplementary protocol wanda ita ce ta ba wa ita kotun hurumi. To waɗannan dokokin guda biyu, revised protocol, revised treaty din da supplementary protocol, Najeriya ta sa musu hannu a matakin ƙasa da ƙasa, amma kuma a matakin tarayya bata gabatar da doka Majalisa ta tabbatar da dokar an yi domesticated ɗinta ba. Saboda haka wato kotun babu ita a idon doka a Najeriya, kuma hukuncin ta banza ne, ba za a iya aiwatar da shi ba. Dalili na biyu shine cewa wato ita kotun ta ce Najeriya, gwamnatin tarayya ta ɗau matakai ta tabbatar an canza dokar ta jihar Kano, amma abin da ba sani ba shine dokoki da suka shafi laifi, penal dokoki, musamman abin da ya shafi tabbatar da doka da oda a ƙasa. A ƙa'idar kundin tsarin mulkin Najeriya, jihar Kano ce take da ikon irin wannan dokokin, kuma ita gwamnatin tarayya ba za ta iya hana jihar Kano yin dokar ba. Saboda haka idan ma gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙarin hana jihar Kano aiwatar da dokar ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ɓatanci ga addinai, to kotun jihar Kano za ta iya zuwa kotu ta nemi cewa a dakatar da gwamnatin tarayya domin abin da take so ta yi ya ci karo da kundin tsarin mulki. Kaga waɗannan dalilan guda biyu suna nuna cewa kotun ECOWAS hukuncin ta aikin banza ne, ba ta da hurumi a Najeriya. Saboda haka ina yabon gwamnatin jihar Kano kuma ina goyon bayan hukuncin da suka ɗauka na cewa ba za su aiwatar da wannan hukunci ba. Haka ma sauran jihohi, saboda hukuncin yana nuna cewa sauran jihohi ma da a gyara, su ma su fito su ce ba za su gyara ba, ba za su aiwatar da wannan hukunci na kotun ba. Kuma lalle Kiristoci su ma su fito, domin kuwa dokar Penal Code, wato sashi na 210, hadda batanci ga Kiristanci ya hana. Sannan kuma dokar shari'ar kanta hatta batanci ga Annabi Isa haramun ne, kuma hukuncin kisa ne a kai. Kaga kenan abu ne da ya shafi dukkaninmu. Kuma yana kira ga Kiristoci cewa lalle su ma su fito su yaƙi wannan hukunci na kotun ECOWAS domin su kare mutuncin addininsu da kuma janibin Annabi Isa. Sannan daga ƙarshe ina kira ga 'yan majalisar tarayya cewa lalle su tabbatar da cewa in ma gwamnatin tarayya ta gabatar da wani kundi da zai tabbatar da hurumin kotun ECOWAS a Najeriya, to su yi watsi da wannan kundi domin a tabbatar da cewa wannan kotu bata samu hurumi a Najeriya ba kwata-kwata. Kuma ita kanta ma gwamnatin tarayya ba daidai ba ne ta gabatar da wani kundi ko kuma wani ƙudurin doka da zai tabbatar da hurumin kotun ECOWAS a Najeriya, domin kuwa gashi sun fara nuna mana halinsu. Allah ya sa mu dace.
To wannan ba bidiyon ba na kowa ba ne ba, sai na mutane wanda suke guda uku: mai ƙaunar manzan Allah, mai ƙaunar iyayen manzan Allah, mai ƙaunar Ahlul Baiti. Tambaya zan yi, amma kuma tambaya zan tambayi dukkanin wanda ka san ɗan izala ne na duniya, wanda ya tafi a wani manhaji can daban. Shi ne so dan Allah dan Annabi ya cire son zuciya, dan Allah ya ilmantar da ni abin da ban fuskanta ba, ya gaya min me Allah subhanahu wata'ala yake nufi a wannan ƙarshen ayar da zai karanta kafin ya ce kafin ya durƙusa ruku'u. Ku kalli bidiyon ku ji.
وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم.
To kun da ji, wannan ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu ne da suke harami na nan Maka, wanda ake kiransa da Ashak Badar Al-Turki. Sabon imam ne wanda ya fara jin sallah 2024 kenan, bacin Shuraim ya ritaya. Allah ya saka mai da alkhairi, ya iya karanta Qur'ani. Yana cikin karatun nan sai ya zo gurin wata kallubaka fi sajidin ɗin nan. Wannan wata kallubaka fi sajidin, wato yawanci dukkanin malamai, musamman malaman ɗariƙa, sun fassara ta ne Allah subhanahu wata'ala ya raini manzan Allah daga zukatan da suke yin sujjada, tun daga kan Annabi Ibrahim abin da ya ƙasa har aka zo kan manzan Allah. Wato manzan Allah sallama bai fito daga kowane tso ba sai tsatsan da yake yin sujjada ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Men wal cewa iyayen manzan Allah siddiƙai ne. To shi yasa nake so wani dan Allah ya fassara mun wannan ba tare da ya san zuciya ba. Da yawa malamai sun tafi a haka. So amma ba mu sani ba, zuwan wasu malaman sai suka canja su, suka ce a'a, aka ce a'a, aka ce a'a. To amma dai ina so duk masoya manzon sallama da Allah ku min share din bidiyon ɗin nan, ko za a samu wani mai son zuciyar ya fassara ta ba daidai ba.
To jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wato jama'a, Billahi allazi la ilaha illa huwa, tun da aka kirkiri Najeriya.
Irin ni Maryam ina roƙon Allah kar Allah Ubangiji ya bani ikon ƙara roƙar shi wani namiji. Irin in yi addu'a Allah ya bani wane, wallahi na yi ban ji daɗi ba, kuma ya zama min darasi a rayuwata. Wannan saƙo ne zuwa ga matan da suka bi suka haukace a wannan tahajjudin. Kowace ƴar bura uba ba ta da ci, ba ku da ci, ba ku da sha, sai su kiran sunayen samarin ku a tahajjud. To wallahi wani lokacin ba alkhairi ba ne. Yau zan ba ku wani labari da ya faru da ni, ni Maryam, true life ne wannan. Na yi wani saurayi da nake son shi sosai a rayuwata. Mijin wata makociyata ne, ba sai na kira sunanta ba, ba sai na kira sunan shi ba. Na fara son shi tun kafin ya aure ta, tun suna soyayya wajen shekara 5 kenan. Ina son bawan Allah nan, ina son shi kamar raina zai fita. Da ina tunanin kamar zan iya yin haƙuri in danne yane yane dai na kasa. Kawai ranar na nema nan shi na ga mai ni fa ina son shi. Yayi blocking dina. Na ƙara kiran shi na ce ina son shi, yayi blocking dina. Na ƙara kiran shi na ce ina son shi. Sai bai yi blocking dina ba, ya tsaya ya saurare ni muka yi magana. Na tambaye shi me yasa yi blocking dina. Sai ya ce ba dan baya so na ba ne, bai gaya min dalilin da yasa a lokacin yasa yi blocking dina. Sai na ce to ba damuwa, ya wuce. Dama a cikin azumi ne da aka shiga goman ƙarshe. A tahajjud ɗin nan na rantsi da Allah idan na yi ma babana addu'a ba abin da nake roƙa sama da bawan Allah nan. Allah ya bani wani, Allah ya bani wani, Allah ya bani wani. Dare da rana ban da ci ban da sha sai addu'a akan bawan Allah nan. In dai sallan farilla, in dai me, in dai me, wane dai, wane dai, wane dai. Allah zai mallaka mun bawan Allah nan, ya so ni fiye da kai kamar kai ya so ni mutumin nan fiye da, ba zan ce fiye da yadda yake son matar shi ba, amma dai ni na san ya so ni. Ya zo ya so ni so na gaskiya. Wallahi ni karan kaina a rana ba zan iya cewa ga adadin wayar da muke yi ba. A rana ba zan iya cewa ga adadin chat din da muke yi ba. Dan wallahi wata rana sai mi chat ya fi so kaza, waya ko sai mi waya ya fi so 10 wani lokacin, video call, call ko kira. Da matar shi ta zo ta gane muna soyayya. Mun yi wajen wata 7 ina ga ko 8 muna soyayya. Da matar shi ta zo ta gane muna soyayya, to dama kun san irin wannan soyayya inda zaki soyayya da mutumin da matar shi ta san ki, to idan abin ya tashi kwabewa ya fi komai muni. Suka fara bala'i da masifa, suka tasa ni gaba kamar ransu zai fita, sai suka fara zargin ai asiri na mai, kuma wallahi ba asiri na mai ba. Kawai tsantsagara addu'a ce da tsayuwar dare akan shi kawai ta kama shi, wallahi ba mai asiri ba. Ni hasali ma ni ba zan iya cire kuɗi in ba da amma namiji asiri dan ya so ni ba. Ai idan har sai na yi ma namiji asiri ne zai so ni, to babu amfanin soyayya. Ran da asirin ya karye ba, da me zan yi rayuwa? Suka tasa ni gaba duk inda suke da wani tsohon boka da tsohon malami sai da suka kai sunana. Suka zo suka fara ba da sako a gaya mun wai ai duk biye biyen bokaye da malaman da nake akan mijin da ta sani. Kawai dai in yi dariya in wuce, saboda me ni na san me na yi. Wallahi kawai tsaba tan yana safi, kawai tsaba tsayuwar dare ce da tahajjud. Na je na roƙo Allah ya bani wani, ashe wani nan ba alkhairi ba ne ba. Na shiga bala'i da masifa kamar zan mutu. Kai mutanen nan a lokacin inda sun san yadda za su kashe ni, wallahi da sai sun kashe ni. Saboda haka ni wannan na zo na gaya muku ne, yan mata masu roƙon Allah ya baku wani, ku roƙi Allah ya baku alkhairi. Duk abin da ya fi zama alkhairi a cikin rayuwarku shi Ubangiji ya sani. Saboda haka ni yanzu wallahi ni Maryam ba zan ƙara roƙon Allah ya bani wani ba, amma zan roƙi Allah ya min zaɓi na alkhairi. Duk abin da Ubangiji ya zaɓa min to ni shine alkhairi a gare ni. Amma ni in sa in tsaya in ɓata lokaci ina kiran sunan ɗan mutane, wallahi an gama, ba dai da ni ba. Amma addu'a zan roƙi Allah ya min zaɓi na alkhairi a cikin rayuwata, amma dai ba wai roƙi Allah ya bani wani ba. Ta iya yiwuwa wannan nan ba alkhairi ba ne ba a gare ki. Saboda haka ya ku ƴan mata masu zuwa tahajjud kuna kafa goshin ku a ƙasa kuna roƙon Allah ya baku wani, wallahi ku roƙi zaɓin Allah kawai. Kawai ku roƙi zaɓin Allah. Ki bari duk ranar da kuka yi aure kika zama matar shi, ki roƙi Allah ya mallaka miki shi ya zama a hannunki wurin kun yi aure. Amma ni kana gidan ubanka ina gidan ubana, wallahi ba zan tsaya ina roƙon Allah ya bani kai ba. Ni wallahi an gama. Ki bari in kin shiga gidanki dukkan addu'a Da zaki akan shi ki, amma wallahi yanzu karki bata ma kanki lokaci akan ruwan Allah ya baki wani. Ki roƙi Allah ya baki mafi alkhairi, ya zaba miki miji nagari wanda ya dace da ke, wanda za ku rayuwa mutuka raba. In Allah ya zaba miki ya baki, sai ki zo ki adda Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya sa ya soki, Allah ya mallaka mishi, Allah ya mallaka miki ya ita kawai ki mallake shi, tunda ku ba ku da wani guri sai ku mallaki maza. Ba ku da ci, ba ku da sha. Ku kuma matan aure, na dawo kanku masu tsinannen bin bokaye da malamai. Ba halin mijin ku ya fara soyayya, hankalin ku ya tashi, duk inda kuke da wata tsawon yar adashe da asusu sai kun karɓo ta, kun fasa asusu, kun je kun kai ma boka da malamai kuɗi. Ku gane yanzu an daina yayin bin bokaye da malamai, tsayuwar dare kaɗai ta ishe ki.
Wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wato jama'a, billahi allazi la ilaha illa huwa, tun da aka kirkiri Najeriya ba a taɓa wata gwamnati da ta zubar da mutuncin kanta da kimar kanta da darajar kanta ba irin gwamnatin jihar Kano. Wato jama'a, tun daga 1999 da aka kafa demokradiyya, ba a taɓa wata gwamnati da ta wofantar, ta banzatar, ta lalata kanta, ta tozarta kanta, ta wulakanta kanta ba irin gwamnatin jihar Kano. Ta kuma zubarwa da jihar Kano kyakkyawan suna na mutunci take da shi. Wato malam, jihar Kano ita ce jiha wadda arewacin Najeriya ake koyi da ita. Ita ce jihar da ta yi suna akan wato girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ita ce wadda ta yi suna akan ɗaukar karmar Allah malam. Idan kana maganar addini da jaddada shi, idan ka zo jihar Kano malam, an gura lamba. Amma malam, wai yau jihar Kano ita ce jihar da ake ɗaurewa mata gindi su ci karensu babu babbaka malam. Wannan abun kunya ne, abun tozarci ne, abun wulakanci ne, wallahi azim. Wato bari in baku wani babban misali malam. Yau fa a jihar Kano muka wayi gari gwamna kawai ya ci ya ƙoshi ta masa daɗi, yana jin ni'imar Allah ta yi masa yawa. Tsakar dare, babu gaira babu dalili, ba laifin zaune babu na tsaye, kawai ya danna wa fuskarsa bakin gilashi, ya ɗibi tarakta tarakta suka tafi shagunan al'umma waɗanda suka nemi kuɗinsu na halak malak, ba irin waɗannan kuɗaɗen da muke gani kuna rawar ƙafa a kansu wajen mayar musu ba. Aka rushe dubban shaguna. A ƙiyasin da aka yi, kun rusa dukiyar al'umma aƙalla ya kai 126 billion naira without notice. Ba kuma ku damu ba. Har akwai lokaci cikin wannan azumin da ya gabata da kowane mumini yake neman afuwar Ubangiji akan zunubai ko laifukan da ya aikata, ko tsakaninsa da Ubangiji ko tsakaninsa da al'umma. Amma haka ya tara mutane shan ruwa a gidan gwamnati, ya fito kuma yana kifaɗi yana gaya wa al'ummar jihar Kano cewa wancan zaluncin da muka yi na Ƙofar Wambai ba mi nadama ba. To wa kake gayawa? Allah kake gayawa? Ya ma ni'ima, ya baka wata daraja, ya baka iko a hannunka, kana abin da kaga dama da shi. Kenan Allah kake gaya wa cewa baka yi nadamar wato bayinsa da ka cutar ba. Allah kake gaya wa cewa baka yi nadama na yayi maka ni'ima ka zo kayi amfani da ni'imar ka inda bai kamata ba. Ya kamata mu gaya ma idan su Daura ba sa gaya ma gaskiya ma gwamna. Duk mutumin da Allah ya bashi wata ni'ima, ya yi amfani da ni'iman nan ya cusguna wa mutane, wallahi al'azim ya jira hukuncin Ubangiji a kansa. Shine kuma abin da kuke gani a yanzu. Yanzu waɗannan mutanen da aka rushe musu shaguna, aka lalata dukiyoyinsu, shago fa su kutum na biliyoyin kuɗi aka lalata, ba a ga cewa ya kamata a nemi afuwarsu ba. Ba a ga cewa ya kamata Muhuyi ya kirawo su ya bi bahasin yadda aka yi aka rushe musu shagunansu ba. Balantana a yi magana yadda za a biya su. Amma yarinya ɗaya kacal malam, yarinya ɗaya kacal kawai symbol ɗinta kawai aka je aka karya. Symbol ba wanda gaba ɗayansa bai wuce naira 100,000 ba tsadar duniya, shi kaɗai aka balla mata. Amma sai da aka saka aka kirawo ta ofishin Muhi, ciyaman na anti-corruption ko, sai da aka sa aka kirawo ta a bainan nasu, kowa yana gani yadda yake ta rawar kafa yana cin mutuncin ma'aikatansa ma saboda wannan yarinyar. Ana ganin an mata ba daidai ba, an mata kuskure, ita ga shalele. To Rahama Sa'idu, idan malam ne da ke ko boka, ki riƙe bokayen nan, ki riƙe malaman nan, wallahi azim suna yi, wato kin yi kwarjini, kin yi capacity a harkar nan.
Kin yi kwarjini, kina da capacity. Saboda haka idan kuma wasu ne suka tsaya miki, to ya kamata ki riƙe waɗannan wanda suka tsaya miki, domin wallahi sun nuna miki kin isa, ba za su bari a ci mutuncin ki ba da ransu da lafiyarsu. Kuma wallahi ba wanda ba zai so ya samu irin wannan damar da kike da ita ba, Rahama Sa'idu. Saboda haka Rahama Sa'idu, you are blessed, you are blessed. Shine zance guda ɗaya. Saboda haka mutanen jihar Kano, ya kamata ku mai da hankalin ku tattara shi wuri ɗaya. Yau an zalunci mutane, ba a kira su an nemi afuwarsu ba, ba a tunanin yadda a mai musu diya ba, amma mace ɗaya wadda ba ma yan jihar Kano ba ce ba, yau an je an karya mata signboard. Gwamnati ta daga hankalinta, gwamnati ta tashi hankalinta bakatatan akan wannan yarinyar. Ikon Allah ta kura uba. To wannan yarinyar ke ka, to Allah dai ya sa ke bar dai mi shiru, ba za mu ƙara cewa komai ba. Kuma wannan gwamnan, wato muna zargin anya wannan gwamnan lafiya lau kuwa? Ka duba lokacin da Daura ya tafi aikin Allah, yadda ake so a kawar da harkar karuwanci da badala a jihar Kano, amma da Malam Ibrahim Daurawa ya je ɗau mataki, nan gwamna muka jiyo muryarsa yana maiwa da Malam Daurawa martani cewa dan me yasa zai je wannan aikin? Aikin Allah ne kenan baya so ko me? To ai jihar Kano jihar musulunci ce, jihar Kano jihar malamai ce. Ka duba yadda ake cin mutuncin masarautar jihar Kano ƙarƙashin wannan gwamnatin a yau. Ba ta da kima, ba ta da daraja, an lalata komai, an sussunka komai, amma yarinya ɗaya ta fi masarautar jihar Kano, ta fi malaman Kano, ta fi masu arzikin Kano. Wannan shine abin da gwamna ya nuna, wato ta fi malaman Kano, tunda akan sumur kunya da karuwan Kano an zo an yi wa Daurawa jan kunne, sai da ta kai shi har yayi resigning akan kujerarsa da kyar ya dawo. An zo an ci mutuncin sarakuna, amma yau ga mata ana ƙoƙarin a ba su daraja da mutunci da kima, ana ƙoƙarin a ƙara kimar su, waɗanda kowa ya san yan rawar banjo ne, yan kwalta ne. An ci mutuncin masu arziki. To da wannan muke so ya kamata al'ummar jihar Kano, lalle 2027 tana tunkaro mu. Idan muka bar wannan mutumin ya ɗore a matsayin gwamna sakan tenuwa, to Allah kaɗai ya san jafa'i da jalala da musifa da wahalar da jihar Kano za ta fada ciki. Jihar Kano tana hannun 'yan sari. Jihar Kano tana hannun 'yan sari. Kuma irin waɗannan abubuwan ne kullun shugaban jam'iyyar APC da jihar Kano, Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, yake faɗa: waɗannan mutanen ba masu daraja ba ne ba, waɗannan mutanen ba masu mutunci ba ne ba, amma sun iya fitowa kullum su jingina wa mutane cewa.